Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta karɓi ƙorafi na buƙatar yin kiranye ga sanatar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti. Majalisar Wakilai ta tsallake karatu na biyu kan ƙudurin da zai janye rigar kariya ga gwamnoni da mataimakinsu har ma da mataimakin shugaban ƙasa. Mayaƙan Lakurawa sun hallaka jami'an kwastam biyu da farar hula ɗaya a jihar Kebbi. Yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 Atiku Abubakar ya ce ba shi da masaniya ko zai yi takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa a cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 26 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun sha ruwa lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta kammala karɓar cikakkun bayanai dangane da buƙatar yi wa sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya kiranye. A jiya Talata hukumar ta ce ta karɓi buƙatar yi wa sanatar kiranye, sai dai babu cikakkun bayanai a kai. INEC ta karɓi wasiƙar buƙatar yi wa sanata kiranye wanda a ciki aka bayyana dalilin rashin yin abin da ya kamata. A kwanakin baya Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Natasha bisa karya dokokin majalisar da nuna rashin ɗa'a. Sanata Natasha ta yi zargin shugaban majalisar Godswill Akpabio da yunƙurin cin zarafinta, wanda ta ce ya nemi yin lalata da ita. Sai dai ta gaza bayyana a gaban kwamitin da aka kafa domin yin bincike akan zargin. Bayan dakatar da ita, hukumar zaɓe ta INEC ta karɓi buƙatar mutanen yankin domin yi wa sanatar kiranye. A jiya Talata hukumar ta ce ta karɓi ƙorafin, sai dai babu wasu bayanai na lambar waya, adireshi da kuma adireshin imel. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sam Olaluken wato Olalekan ya fitar a yau Laraba, ya ce hukumar ta karɓi dukkanin bayanan da ake buƙata kuma tuni ta sanarwa da shugaban majalisar dattawan buƙatar yi wa sanatar kiranye. Matakin da ya rage na gaba shi ne sa hannun masu katin zaɓe da za su kai wato da suka haura sama da rabin waɗanda suke da rajista. Hukumar ta sha alwashin yin hakan a bayyane. Shugaban soji na Najeriya Olufemi Oluyede ya buƙaci 'yan jarida da su ci gaba da bayar da gudunmawa wajen tabbatar da tsaron ƙasa. Oluyede ya bayyana haka ne a Gombe yayin wani taro da 'yan jarida wanda aka yi a jihar. Oluyede, wanda Manjo Janar Obinna Ojinwa ya wakilce shi, ya ce yana da matuƙar kyau a yi wato jami'an sojin su yi haɗin gwiwa da 'yan jarida domin cimma nasara akan matsalar tsaron da ake fuskanta a Najeriya. Sannan haɗin gwiwar za ta taimaka wajen ci gaba da wanzar da zaman lafiya. Haka kuma ya buƙaci 'yan jaridan da su dinga tantance sahihancin labari kafin yaɗawa domin hana yaɗuwar labarin da ba shi da inganci. A nasa ɓangaren, shugaban kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN Ali Muhammad Ali, wanda shi ne shugaban taron, ya ce akwai buƙatar mutuntawa da kuma bayyanar da komai a fili tare da aminci tsakanin soja da 'yan jarida.
Kuma taron zai buɗe ƙofar tattaunawa ne domin samar da hanyoyi da 'yan jarida za su bayar da gudunmawarsu ga Najeriya. Jami'an 'yan sanda da sojin ruwa da sojin ƙasa har ma da na sama da sauran jami'an tsaro sun daƙile wani yunƙurin hana fasa bututun mai a jihar Rivers. An daƙile yunƙurin fasa bututun a Fatakwal, babban birnin jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar ƙwadago ta yi barazanar tafiya yajin aiki bayan ƙin mayar da mulki ga gwamnan jihar da aka dakatar. Ƙungiyar ta buƙaci a soke dokar ta ɓaci da aka sanya a jihar. A wata sanarwa da 'yan sanda suka fitar a madadin sauran jami'an tsaron, sun lashe takobin dukkanin wato kare dukkanin kadarorin gwamnati tare da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Olugbenga Adepoju, ya ce aikin haɗin gwiwa da za su ke yi wato da suke yi suna yi ne domin tabbatar da zaman lafiya. Haka kuma ya tabbatar wato ya yaba wa jami'an da suke yin aikin a jihar tare da alƙawarta ba su dukkanin goyon bayan da suke buƙata. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Haka kuma kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba ne bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga dubu mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Al-Rayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora a yanzu haka. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta tsallake karatu na biyu akan dokar da za ta wato ta buƙaci a cire rigar kariya ga gwamnoni da mataimakansu har ma da mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ƙuduri dai na daga cikin wato ayyukan da majalisar ke yi wajen yi wa kundin tsarin mulkin shekarar wato 1999 gyaran fuska wanda ake shirin yi a nan gaba. Gyaran fuskar dai zai baiwa shugaban ƙasa kariya wato damar sanya rigar kariya ne kaɗai, wanda ake fatan hakan zai kasance ƙofa da za ta wato toshe ƙofa da za ta haifar da cin hanci da rashawa.
Cikin abubuwan da ƙudurin ke cimma, wato ke fatan cimmawa idan ya zama doka, zai kuma tabbatar da rigar kariya ga shugaban ƙasar ne kaɗai. Ƙudurin dai zai tabbatar da cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni da mataimakansu. Haka kuma an yi hakan ne da nufin wato daƙile cin hanci da rashawa a Najeriya. Waɗannan dai na daga cikin ayyukan da majalisar take yi wajen ganin an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Wasu da ake zargi mayaƙan Lakurawa ne sun hallaka jami'an hukumar hana fasakwauri ta Najeriya, wato kwastam. An hallaka jami'an su biyu a ƙaramar hukumar Argungu ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Nafi'u Abubakar, ya tabbatar da faruwar haka. Ya ce lamarin ya faru ranar Talata a Bacaka da ke ƙaramar hukumar Argungu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Sani Bello, ya ziyarci wajen da lamarin ya faru, kuma ya sake jaddada aniyarsu na yaƙi da miyagun ayyuka da kuma daƙile ayyukan ɓata gari baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan haɗin gwiwar jami'an tsaro sun hallaka mayaƙan Lakurawa biyu a jihar. Ta shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2025 wato da bakwai da ke tafe. Atiku ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya kaɗan Atiku ya bayyana yiwuwar haɗakarsu da wasu 'yan siyasa da nufin ƙwace mulki a zaɓen shekarar 2027. Daga cikin waɗanda aka hango a wajen taron akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, da wasu 'yan siyasa. Sai dai wato Atiku na yin wato sau shida kenan Atiku na yin takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ya ce ko kokwanto babu an dagula mulkin demokaradiyya a ƙasar, sannan ya nuna rashin gamsuwa ga salon da ake tafiyar da mulki a Najeriya. Dangane da haɗakar 'yan siyasar da ya bayyana za su yi, wasu na ganin hakan ba zai sanya su iya karɓe mulki daga hannun jam'iyyar wato APC ba. To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya, sai an ku.